عباد الله، فاعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mu sani ya mu bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da wani lamari wanda kamin Allah ya yi umarni da shi, shaida Allah ya ba mu labari cewa shi ma kansa da girmansa da buwayarsa aikin da yake yi kenan. Sa'an nan Allah ya biyunta da mala'ikunsa sarkakakku, ya ce mala'iku su ma suna yin wannan aiki. Sa'an nan Allah ya ukunta da mu'minai daga cikin aljannai da mutane baki ɗaya, ya ce ku kuma da kuke mu'minai ba musulmai ba, mu'minai kuma ku zo ku kama wanga aiki da ni Allah nake yi, in ji Allah, ku zo ku kama aikin da mala'ikuna ma suke yi. Sai Allah yana fada a Alkur'ani Suratul Ahzab aya 56, ya ce lalle ne Allah da mala'ikunsa suna salati a bisa ga annabi. Sai ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, kuma ku yi salati a bisa ga annabin nan, haka nan ku yi sallama zuwa ga wannan annabi wanda ni kaina, in ji Allah, nake yi masa wannan aiki salati, mala'iku ma na umurce su suna yi, kuma mu'minai ku zo ku kama wannan aiki mu yi tare zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga in mutum kana da hankali, ya kamata ka zauna ka yi tunane, ka san lalle wannan aiki mai suna salati wa annabi tana da girman gaske, tunda Allah ma kansa aikin da yake yi kenan.